Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa raguwar farashin kayan abinci da ake gani a kasuwanni a 'yan kwanakin nan yana da nasaba da manufofi da matakai musamman da aka ɗauka domin gyara harkar kasuwa da ƙarfafa samar da abinci a cikin gida. Ministan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ne ya bayyana haka a yayin taron Majalisar Noma ta ƙasa karo na 47 da aka gudanar a jihar Kaduna ranar Alhamis, 6 ga watan Nuwamba shekarar da muke ciki ta 2025. A cewar ministan, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki alkawarin tabbatar da ikon cin gashin kai a fannin abinci, inda Najeriya za ta riƙa samar da abincin da take ci tare da tabbatar da wadatar kayayyaki a farashi mai sauƙi. Ya ce mun riga mun fara ganin sakkowar farashin wasu muhimman kayan abinci a kasuwa, wanda hakan ke nuna tasirin matakan da gwamnati take ɗauka. Ko da yake ba mu kai inda muke so ba tukunna, amma wannan alamar tana tabbatar da cewa muna tafiya a madaidaiciyar hanya. Kyari ya bayyana cewa shirin National Agricultural Growth Scheme, Agro Pocket, wanda ake aiwatarwa tare da haɗin gwiwa Babban Bankin Raya Afirka AfDB da jihohi, shine ginshiƙin inganta samar da kayayyakin noma da kuma bunƙasa amfanin gona. Ya ce yawan jihohin da ke noma alkama ya ƙaru daga 15 a zangon damina na shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024 zuwa ƙarin jihohi a zangon shekara ta 2024 da zango ta 2025. Haka kuma a watan Oktoban da ya gabata an ƙaddamar da noman alkama na rani, Rainfed Wheat, a Kuru, jihar Plateau, wani sabon salo da cibiyar binciken tafkin Chadi ta kirkiro domin ba da damar noman alkama ba tare da dogaro da ban ruwa ba. Ministan ya ƙara da cewa wannan sabuwar fasaha za ta baiwa Najeriya damar yin noman alkama a ko ina cikin shekara, musamman a yankunan Plateau, Taraba da Cross River, wanda zai taimaka wajen cimma burin wadatar alkama a gida. Don rage asarar amfanin gona bayan girbi da daidaita farashin kayayyakin, gwamnati ta kaddamar da Nigerian Post Harvest System Transformation Program tare da Alliance for a Green Revolution in Africa. Kyari ya kuma bayyana cewa gwamnati ta amince da naira tiriliyan 1.5 domin sake farfado da bankin noma, Bank of Agriculture, tare da ƙarin naira biliyan 250 da za a ware domin tallafawa ƙananan manoma. Haka kuma an ƙaddamar da shirin National Mechanization Program tare da haɗin gwiwar Haifa Nigerian domin taimakawa matasa da mata su kafa cibiyoyin injinan noma a dukkanin yankunan ƙasar. A nasa ɓangaren, ƙaramin ministan noma da samar da abinci, Sanata Dr. Aliyu Sabi Abdullahi, ya buƙaci a rungumi climate smart agriculture, wato dabarun noma masu jituwa da yanayi, domin ɗorewar samar da abinci. Ya bayyana wasu muhimman shirye-shirye kamar shirin noman damina mai faɗin hekta 500,000, shirin samar da ruwa ta hasken rana da kuma Every Home a Garden da uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ke jagoranta domin ƙarfafa noman gida. A jawabinsa na buɗe taron, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce a wannan lokaci da muke ciki, batun samar da abinci ya wuce batun manufa kawai, ya koma batun rayuwa da ɗorewar ƙasa. Ya bayyana cewa ƙarƙashin Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnati ta sanya noma a matsayin jigon tattalin arzikin ƙasa ta hanyar inganta wato harkar samar da kayayyaki da sabunta kayan more rayuwa a karkara. Gwamnan ya ce a Kaduna gwamnati ta mayar da noma ba wai sana'a kawai ba, amma ginshiƙin ci gaba da tushe na walwala. An kammala taron da bayar da lambar yabo ga manoma da 'yan kasuwa da suka nuna bajinta a fannin noma da bunƙasa abinci a ƙasar.